Rahotanni sun nuna cewa gwamnatin Saudiyya ta aike da saƙon gargaɗi ga Iran kan yiwuwar ɗaukar matakin maida martani idan har-haren da ake zargin Iran ɗin na kaiwa ɓangaren makamashin ƙasar suka ci gaba. Wasu majiyoyi huɗu da ke kusa da lamarin sun shaidawa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa Saudiyya ta bayyana wa Iran cewa tana son warware saɓanin da ke tsakaninta da Amurka ta hanyar diflomasiya maimakon amfani da ƙarfi. Sai dai majiyoyin sun ce Riyadh ta kuma bayyana cewa idan hare-haren kan muhimman wuraren suka ci gaba, hakan ka iya tilasta mata mayar da martani domin kare muradunta na tsaro da kuma tattalin arziki. Bangaren makamashi dai na daga cikin muhimman ginshiƙan tattalin arzikin Saudiyya, kasancewar ƙasar na daga cikin manyan masu fitar da ɗanyen man fetur a duniya. Masana harkokin siyasa da tsaro na ganin cewa irin wannan gargaɗi na Saudiyya na nuna damuwa da ƙasashen yankin ke yi game da yiwuwar ƙara tsanantar rikici da ke tsakanin Iran da Amurka da kuma wasu ƙasashen yankin. Sai dai duk da wannan gargaɗi, Saudiyya ta nuna cewa tana goyon bayan tattaunawa ta diflomasiyya domin rage tashin hankali da kuma hana rikicin ya bazu a yankin na Gabas ta Tsakiya. Masu sanya idanu kan harkokin siyasa na cewa idan rikicin ya ƙara tsananta, hakan na iya shafar tsaron yankin da kuma kasuwannin makamashi na duniya, musamman ma ɗanyen man fetur. Sahura Usman, FVM Hausa International.